Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Mu dawo dama sun tabbatar da cewa wannan jam'iyya ba ta zama mu bace.
Duk wanda ike neman kujerar sanata a Kano ta tsakiya, kurin kus magana ta ƙare.
Duk wanda ba ka'ida labudda sai an waye gari ya baranta da fa'ida.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannu mu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zama tarnaki na ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Biyo bayan babban taron jam'iyyar APC da ta gudanar a wannan Asabar ɗin, wanda rahotanni suka bayyana cewa maslaha ce ta gudana yayin wancan zaɓe. 'Yan takara bakwai ne suka shiga wannan zaɓe, wanda kuma aka ce bayan fita filin zaɓen ragowar 'yan takarar shida suka janye wa Sanata Abdullahi Adamu, wanda aka ce tuntuni shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nuna amincewarsa kansa. Yayin bayyana sakamakon dai, shugaban kwamitin zaɓen kuma gwamnan jihar Jigawa Muhammadu Badaru Abubakar ya ce bayan nuna gamsuwa da jam'iyyar APC ta yi da Sanata Abdullahi Adamu, ta kuma amince da shi a matsayin sabon shugaban jam'iyyar ta ƙasa. Idan za a iya tunawa dai, tun a watan Yunin 2020 ne jam'iyyar APC ta bayyana tsige tsohon shugabanta Adams Oshiomhole, inda kuma nan take ta sanya gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni a matsayin shugaban kwamitin riko. Ko da dai yayin wancan taro da aka shirya, wasu rahotanni na cewa an sauya wasu mukaman da aka baiwa jihar Kano zuwa wata jihar daban, inda kujerar sakataren tsare-tsaren jam'iyyar ta kasa aka mayar da ita jihar Kebbi. Wanda kuma a jawabin shugaban jam'iyyar na Kano Honorable Abdullahi Abbas ke cewa zama shiya guda da sauran jihohin arewa maso yamma ya sanya su gudanar da waccan maslaha ta rabon mukamai.
Aka rarraba mukaman nan, kowace jiha aka ba ta nata. Mun a jihar Kano aka ba mu dalin jam'iyya na ƙasa guda ɗaya. Aka ba mu shugaban matasa na shiyar arewa maso yamma guda ɗaya. Aka ba mu shugaban masu buƙata ta musamman na shiyar arewa guda ɗaya. Saboda haka mu a jihar Kano mun rabauta da mukamai guda uku, zaɓe su kuma sun ci zaɓe.
To idan ake la'akari da matsayi na jihar Kano da kuke da yawan delegate fiye da ragowar jihohi, a iya cewa an tabbatar da adalci kenan wajen samun waɗannan mukamai?
Eh, akwai adalci. Ba wai abin da ya faru shine da muka zauna mitin na shiya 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 na shiya, wannan gwamnoni guda jihohi guda bakwai, sai muka zauna da aka ce to ai tunda ake yin jam'iyyar APC mu jiha guda uku kullum mu ne muke samun mukamai manya-manya, da Sokoto da Zamfara da Kano da Katsina. Kaduna ba ta riƙe wani abu ba, Jigawa ba ta riƙe wani abu ba, Kebbi ba ta riƙe wani abu ba. Za ka suka ce gaskiya idan muna zuwa da adalci kuma tare ake tafiya su, kuma wannan kayan ya kamata mu ba su manya-manyan mukaman. Saboda haka muka ba su, za ka ci to an yadda. Saboda haka suka ɗauki wannan ofisoshi wanda ake cewa principal officers, masu ofishi mai gabaka kenan ko, to aka ba su. Saboda haka wannan adalci ne sa muka ci to shi kenan a ba su.
Shugaban jam'iyyar APC Kano kenan Honorable Abdullahi Abbas. Kuma daga cikin waɗanda ake ganin 'yan gaba-gaba ne a wancan taro dai daga nan Kano, akwai wakilin mutanen Tarauni Honorable Hafiz Ibrahim Kawu, wanda aka jiyo shi na kalaman godiya ga ahalin APC Kano bisa yadda aka gudanar da wancan taro lafiya aka kuma tashi lafiya.
Ina son yi amfani da wannan dama yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya bisa dama da iko da ya bayar na 'yan jam'iyya ta jam'iyyar APC da suka samu halartar wannan convention da aka yi a Abuja, wanda ya ba da damar zaɓen shugabanni wanda za su jagoranci wannan jam'iyya a zaɓe da muke tunkara na 2023 da ma na ƙasa baki ɗaya. Kuma ina son Allah subhanahu wata'ala godiya bisa ɗaukakin al'ummar jihar Kano 'yan jam'iyyar APC da suka samu halartar wannan taro, aka yi shi lafiya, aka gama lafiya, kuma suka dawo gida lafiya. Ina son kuma in yi amfani da wannan dama domin in yi wa mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje godiya bisa tiritiri da ya da wannan al'umma tamu. Sannan ina son amfani da wannan dama in yi wa 'yan ƙaramar hukuma ta Tarauni godiya bisa yanda suka samu halartar wannan taro kuma aka yi shi lafiya, aka gama lafiya, suka dawo lafiya. Sannan ina son yi wa mai girma shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa bisa yanda suka jajirce ganin an samu shugabanni na gari a wannan jam'iyya tamu.
Wakilin mutanen Tarauni kenan a zauren majalisar ƙasa Honorable Hafiz Ibrahim Kawu. Kuma wannan gaba dai an je ƙungiyar mashawarta na cewa wajibi ne ta gode wa masu ruwa da tsakin jihar Kano bisa bayar da goyon baya tare da haɗin kai yayin wancan taro.
Kamar yadda Nasiru Baba Kato ke wannan kalamai.
Kowa ya san Murtala Kwamanda Sule Garo shine jagoran APC a wannan tsarin da aka tsaye takarar gwamnoni a cikin wannan kujera. Ina tabbatar maka yadda Allah jihar Kano ta Murtala ce. Muna godiya da kungiyoyi na gaba abin da huɗu, musamman coordinator na Kano Central, musamman coordinator na Kano ta Arewa, musamman coordinator na Kano ta Kudu, da shugaban tafiyar nan na forum nan, mai girma shugaban forum nan Mustapha Sarkin Gezawa. A madadin ƙungiya gaba ɗaya muna kowarwa fatan alheri, ko muna gode mai girma gwamna inda ake tsari, muna gode wa shugaban jam'iyya ɗan sarki jika sarki inda jihar Kano ta fito a gurin nan. Duk Najeriya kowa ce yake ina komanda, ina komanda.
Amma ina zargin da ake, aka ce wai wasu daga cikin mabiya jam'iyyar an tashi dutse a hannun riga.
Wannan mukiya ma sara ne. Ni inda nake gaya maka, tun daga safe har kwana a gurin nan, jihar Kano mun yi duk abin da zai APC uwan mu ɗaya, uwan mu ɗaya a jihar Kano. Jagoran mu mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas ɗan sarki jika sarki, da kafitanin kwamishinan mu ƙarƙashin ɗan takarar mu mai girma komanda Murtala Sule Gardiyon Garo.
Amma
tarayyar mu gaba ɗaya ƙarƙashin jagorancin Majority Leader Honorable Alhassan Ado Doguwa, da Emirate jihar mu ƙarƙashin Speaker Shidari, da kafitalorin ciyamun local government ƙarƙashin jagororin Algon ciyaman kuma takai. Musamman muna gode wa shugaban karamar ko Gwale kan da Iso, muna gode wa shugaban ko Takai, muna gode wa Faisal Findiki, muna gode wa Buhari Sani Mun Gado. Wayannan komandoji ne na mutane Salin Garo da kafitalin shugabannin jam'iyyar local government ƙarƙashin shugaban jam'iyya Malam Umar Yusuf Kashe Kwabo, a madadin ƙungiyar Arewa Forum ƙarƙashin jagorancin Mustapha Sarin Gezawa.
Ba wai ga Nasiru Baba Kato ba, shi ma dai Aminu Agaji Tudun Fulani ya shigo da faɗin ta tabbata jam'iyyar APC na ci gaba da ƙanshin ɗan goma, ko da dai ya fara da martani ga ahalin G7.
Duk wanda yake neman kujerar sanata a Kano ta tsakiya, kurin kus magana ta ƙare. Yanda ciyamomin jihar Kano 44 local government suka dinga ɗaga hannun Abdullahi Garba Ramat, woman leader ta jihar Kano, ya ɗaga hannunta ta jinjina masa, ta tabbatar cewa ɗan jam'iyya ne kuma shine alƙalaminsa, ludayinsa yake kan daho a matsayin sanatan Kano ta tsakiya.
Amma taron da aka ce wai an shatale kafafuwan ku 'yan nan jihar Kano, musamman a mukaman da za a raba.
Jiha 36 babu jihar da zaka je ka ga tawaga ta taho da fararen kaya da hula koriya irin jihar Kano. Kai 'yan Kebbi, 'yan Jigawa, 'yan Zamfara, 'yan kallon 'yan jihar Kano suke saboda sun ga mutane a kilai. Mai girma gwamnan Kano ba ta mukami ike ba. Kai idan taron nan haka aka yi aka tabbatar Abdullahi Abbas shine shugaban jam'iyya, gwamna an biya shi, kuma ɗan sarki yayi zaɓe, masu zaɓe sun yi zaɓe a jihar Kano nan gaba ɗaya.
Akwai waɗanda kuke ganin ba su zaɓe ba ne a gurin da kuke?
Wa'annan mutanen 'yan bakwai, magana ku alƙiyama siyasar ku ta tsaya. Bijaya Al-Mustafa Malam Ibrahim Shekarau, ka shi taliyar ƙarshe, sai dai ka dawo gida kai zaman jago. Abdullahi Garba Ramat shine zai maye gurbin ka da yardar Allah.
Kana so ka ce NG7 ba su zaɓe ba?
Wa'annan mutanen ba su zaɓe ba. Kai ina ma muka Ya zaka ce me ya tabbatar mana?
gan su? Tabbatar ma ba su zaɓe.
Muna wannan waje Ramat ake yi. Kano ta Ganduje ce, ta Murtala Garo ce, ta Abdullahi Abbas ce.
Jagoran G7 fa sanata ne su kutum da guda ka ku ayyana da tikitin da zai zaɓe.
'Yan jam'iyya waɗanda suke zaɓe cewa suke Malam Ibrahim Shekarau zarar ya zamu tikiti sai sun kada shi, to ba za ma a bai tikitin ba, domin yau gwamna butulci ya mana butulci mu da muka zo muka zaɓe shi.
Anya ko ba a ce ku ne kuka ci moriyar ganga ba kuwa?
Mutumin nan mu ƴan ungwagwatan da aka zo ana zo mai mubaya'a, ana mai mubaya'a cewa ya ba zai ga mu ba. Malam Ibrahim Shekarau ya yi wa gwamna butulci, ya wa jama'a butulci. Kai ni fa ba zan iya nuna maka abun naira 50,000 da Malam Ibrahim Shekarau ya kawo a Kano ta tsakiya ba.
Aminu Agaji Tudun Fulani kenan a jam'iyyar APC. Sai dai kuma ana ganin har yanzu tsugunno bata kare ba kan sha'anin rikicin cikin gida na jam'iyyar APC, musamman da a nan Kano har yanzu tana ƙasa tana dabo game da haɗin kan mabiya a jam'iyyar. Ko da dai kalaman Awalu Waro mai zane da ya shigo yana taya murna ga sabon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu, tare da faɗin yanzu ne jam'iyyar APC za ta kai ga inda ake so, ko ina manufa.
A madadin dukkanin Sardaunawa da dukkanin magoya bayan mai girma Sanata Malam Ibrahim Shekarau, muna taya wannan sabon shugaba na jam'iyyar APC na ƙasa murnar lashe zaɓe, duk da cewar jihar Kano babu wani abu da ta yi masa kuma babu wani zaɓensa da ta yi, musamman daga ɓangaren gwamnati, domin mun tabbatar cewar ba shine ɗan takararta ba, kuma kowa ya ga yadda mutanen gwamnati suka yi nesa da wannan sabon shugaba, duk da ba su taɓa yadda cewar Allah ma zai bashi wannan shugabanci ba, domin su isa suka nesanta kansu da shi. Hakika muna yaba mai girma Sardaunan Kano yadda i jagoranci kaɗa wannan bawan Allah ƙuri'a ta ko ina, ba ma ƙuri'ar jihar Kano ba, duk ta inda ake Nemo ƙuri'a, mai girma Sardauna ya dafa, an zaɓi wannan bawan Allah kuma ya kai ga nasara. Muna yi wa al'ummar jihar Kano albishir cewar jam'iyyar APC nan da rana ita cikin yardar Allah za ta dawo hannun jagoranmu mai girma Sanata Malam Ibrahim Shekarau tare da ragowar jagorori da shi kansa shugabanmu na jam'iyya Alhaji Ahmad Haruna Zago, domin yadda wannan shugaba aka zaɓe shi kowa ya ga yadda aka ringa fasko shi tare da jagoran Sardauna da su ɗan zago da shi su abin da sauransu, amma ba mu ga mutum ɗaya tak daga cikin ɓangaren gwamnati wanda muka ga ya je ko taya murna ko zaɓe ko ma a hasko shi da wannan sabon shugaban jam'iyyar, domin ba su yadda cewar ma zai iya zama shugaban jam'iyyar ba, domin ba shi suke yi ba. Cikin yardar Allah muna tabbacin cewar jam'iyyar APC tun daga matakin ƙasa har zuwa jihohi za ta ɗinke duk wata ɓaraka, za ta setu ta dawo yadda aka yi ta akan manufa da tsari, ba yadda yanzu 'yan awon igiya daga ko'ina suka shigo suka lalata ta ba.
Shugaban ƙungiyar sai abin da Sardauna ce kenan a wani waro mai zane. Shi ma dai Usman Gadaga ya shigo ne da faɗin wancan taro na jam'iyyar APC ya nuna cewa tsagin G7 sune da jam'iyyar APC Kano.
To jiya dai mun ga cewa su ba kowa ba ne ba, domin Amur su sana ya ware sun je ɗaiɗaiku kansu ya rabu, akalla tun nasu ma ya rabu kala uku. Mun ga shugaban jam'iyyar zaɓe Abdullahi Adamu ya yi mu'amala da su mai girma sanata Malam Ibrahim Shekarau, sanatan Kano ta tsakiya, da mai girma Distinguished Barau Jibrin Aimaliya, suna Sar Auduwa, su Jobe, su Sha'aban Sharaɗa. Waɗannan 'yan bakwai dai a taƙaice su aka nuno cewa ga sun suna mu'amala da duk wani principal officer na uwar jam'iyya ta ƙasa.
Kai ka samu dama ka shiga inda manyan suke shiga.
Ai ko ban je ba, duniya yanzu globalization ne, a tafin hannu take, kana da ko ina idan ka kamo za ka ga abubuwan da ake yi. Wannan abu ne mu alhamdulillah dama mun ji wala faɗin cewa mutanen nan fa ai burin burin ake musu, ba tare ake da su ba. Ana gobe za a yi wannan convention, mai girma shugaban ƙasa ya kirawo APC founders irin su Malam Ibrahim Shekarau, waɗanda su suka ƙirƙiri tafiyar, ya yi mutum da su na sirri. Mu mun san cewa akwai magana mai gauri a ƙasa, saboda haka wannan abu da kuke hankoro kuna ganin cewa kamar rota ya to billahi azum akwai sauran magana.
Za a iya cewa ko dan ba tsagin mai girma gwamna kake ba shi sa aka zo kana wannan magana.
Yau da niyya za a yi tsagin da ake kiran tsiya da tsiya tsiya, ai muna ɓangaren arziki, ɓangaren yan bakwai.
Amma aka ce fa hakan nan shine ke tabbatar da cewar ku kun yi adabu ma da ita wannan jami'a ta APC.
Ba wani adabo, ka jira jibi in Allah da safarin kwas za ta yanke hukunci, za a dawo da Ahmadu Hamru da Zago shugabanci, Audu Kantoma kuma zai tsaya a gida domin dama
ba ku yi ingantaccen zaɓe ba kamar yadda ake faɗa.
Wani ingantaccen zaɓe malam, duk wanda ba ka'ida labudda sai an waye gari ya barranta da fa'ida.
Usman Gadaga kenan ɗan siyasa a nan Kano. Kuma kafin mu ji yadda take wakana, bari mu ɗauki kalaman Muntaka Taqiyullah, shugaban ƙungiyar 'yan tebura na layin ta Ambo a kasuwar Kantin Kwari, wanda ke yaba wa gwamnatin Kano kan yadda take ƙoƙari wajen bunƙasa harkokin kasuwancin jihar.
Ka taimaka mana mutuƙa da gaske, mun gode bisa cika alƙawari na cewar za a zuba 'yan tebura teburan ƙarfe musanye da na katakon su. To gashi yau layin ta Ambu ya fara ɗaukar harami na tebura, kawai inda ka duba sai kore da fari kake gani, kowane ɗan tebur ya cika da farin ciki, yana ta murna alo alo sai Baba Ganduje, sai wanda Baba Ganduje ya nuna. To alhamdulillah wannan farin ciki ne mu a gare mu da sauran 'yan tebura na layuka da ma na kasuwa ga baki ɗaya. Sannan muna yaba wa shi kansa MD na KNUPDA ya cika alkawarin mai girma gwamnan Kano wato Ahmed Suleiman, kuma muna yaba wa shi ma kamfanin Snow White da ya tabbatar da wannan aiki. Sannan muna sake yaba wa ɗan kwangila na wannan kasuwa wato Muhammadu Asil, Allah ya saka masa da alhairi, ya yi mana alkawarin cewar zai biya wa 'yan teburan layin ta Ambu rabin kuɗin abin da aka bayar na teburan nan, zai musu wannan. Kuma ice yayi wannan ne saboda Allah da Annabi, kuma sadakarwa ga mai girma gwamna da matan mai girma gwamna saboda soyayya da yake musu, shi ne dalilin da yasa yayi wannan. Kuma muna yaba wa iyayenmu na wannan layi wato masu shaguna na layin ta Ambu da na layin Makoda da suka bada goyon baya. Kuma ita ma gwaggo mu ne mata godiya domin mu ƴaƴanta ne, muna miƙa gogon baran mu ga gwaggo cewa wallahi yanzu ƴan tebura ba a suma suke, ba jari a suma muke, ai mana empowerment mai girma gwamna domin mu yawa.
Shugaban ƙungiyar 'yan tebura na layin ta Ambo kenan a kasuwar Kantin Kwari. Nan gaba kaɗan za mu ji dalilin Excellency Abba Gida Gida na komawarsa jam'iyyar NNPP. Amma gabanin nan za mu dawo ƙaramar hukumar birni inda Muhammad Koguna ya shigo da ƙalubalantar salon wakilcin yankin a zauren majalisar ƙasa.
A ƙaramar hukumar birni ne fa muka yi ɗan majalisar da muka daɗe muna da na sani muna takaici, ba mu taɓa yin ɗan majalisar da ya zo ya mana aika-aika ya yi mana abin da babu ci gaba ba irin Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Muna so ko mu ga Yaransa idan akwai wata rana ko wani lokaci da Sha'aban ya taɓa tashi ya kawo motion ya yi turanci a majalisa, to a cikin yaransa kowaye mutum ya fito da bidiyo ko kuma ya turo mana mu gani, mu tabbatar da cewa eh, ga wata rana lokaci kaza Sha'aban ya tashi ya kawo majalisa, ya kare kwamitin tsaro ko kuma ya kare wani abu da yake wakilta a majalisa wanda ya danganci aka ya kawo motion ya turanci a kai. Ba shi da wani turanci da ya yi a cikin majalisa ko kuma ya kawo motion da zai kawo jihar Kano ko karamar hukumar birni ci gaba. Don haka muke gaya musu Sha'aban ne fa tun da yake a cikin majalisa bai taɓa kawo wani abu na ci gaba. Tun da Sha'aban ya tafi majalisa, muna tabbatar musu tsari ne na aika-aika, kuma Sha'aban bai taɓa gina mutum ɗaya a cikin yaransa wanda zai iya fitowa ya ce ₦5,000 yau zai ya bugi ƙirji zai kashe Sha'aban ba. Shi yasa muka gaya musu Fa'iz Alfindiki shi ya fi dacewa da kujerar nan. Fa'iz Alfindiki shine zai tashi a majalisa ya turanci, ya faɗi duk abin da 'yan ƙaramar hukumarsa suke buƙata ko kuma ya faɗi duk abin da ake buƙata domin a kaci gaba. Amma wannan ɗan majalisar ya buge da rigima, kuma rigimar ba inda za ta kai shi. A nan muke ga yaransa idan sun isa su fito da turancin da Sha'aban ya tun da ya je majalisa zuwa yau. Ina so in gaya muku cushen da ake yi ma a majalisa, ake yin rubutu a kawo aiki, aikin ma da aka kashi gashi nan an kashi daga ƙofar gidansa ya tashi ya fara yin sa. Ko muna so mu gaya muku wannan aiki da ake daga hauren wanki zuwa ƙofar gidan Sha'aban, dole ne yan wannan yankin sun kawo korafin su, kuma dole za a duba shugaban karamar hukumar birni, za a duba a ga yiwuwar yacce za a taimake su, saboda ba ma san abin da zai zo ya kawo yan karamar hukumar birni su dinga yin complain ko kuma su dinga kawo wani abu wanda yake ci musu tuwa ƙwarya.
Sai dai kuma SA Muhammad Koguna na waɗannan kalamai ne a gabar da daga yankin Rano aka jiyo Ubale ɗan Bamfai na mika jinjina ga nasu wakilin Honorable Kabiru Alasar Rum bisa tallafar al'ummar yankin.
Ba abin da za mu ce masa sai da mu masa godiya da kyakkyawan fata, domin wato wannan tsarin da izo na JAMB na wannan lokacin na ɗalibai wanda suke ɗaukan jarabawa JAMB ya yi rawar gani, kamar yadda ake cewa duk wanda ya zuba jarinsa a fannin ilimi to ilimi shi zai kawo masa komai da komai a wannan area. Akalla mutane wanda suka amfana tsakanin a ranar local government mutane sama da 50 sun amfana da wannan form na JAMB, sun zo sun cike ya tallafa musu. Haka aka yi a Bunkure, haka aka yi a Kibiya. Saboda haka akalla a yanzu muna da yara kusan sama da 150 wanda duk sun amfana na wannan JAMB, ko ba taɓa ganin irin waɗannan abubuwan ba. Shi jarumi ne jajirtacce mai son ci gaban mutane, kuma ci gaban da shi Right Honorable ya kawo nan Rano da yankinsa baki ɗaya ta fannin ilimi ma kurum akalla an gina ajujuwa 464, kuma ajujuwan nan akasarin su kowanne da kayan aiki da kujeru da tebura, an gyara da littattafai, duk ya samar da su. Saboda ta fannin ilimi, ta fannin hanyoyi, ta fannin lafiya ya yi rawar gani ba a taɓa samu ba. Dan mu ba abin da za mu ce idan muka tsaya muka ga dawo wannan demokradiyyar tun daga hijira 1999 zuwa 2019, wato shekara 20 kenan daidai, wanda suka yi tenuwa har akalla tenuwa tenuwa an yi biyar. Amma in ka ɗauko Right Honorable Speaker Kabir Alhassan ka ɗora shi a sikeli, ya rinjayi waɗancan a baya. Shekara biyunsa da rabi sun fi shekara 20 ɗin waɗancan mutane na baya. Aikatan nan a bayyane suke, hanyoyin nan ga nan an samar da su. Akwai hanya wadda ta tashi daga Tuwon Garwa ta tafi gidan Wanzamai ta bulle Kundo. Akwai hanya wadda ta tashi daga gidan Tsamiya ta shiga Doka ta bullo Yalwa ta dawo Rurum. Akwai hanya wadda aka tashi a Barkun yanzu wadda ake daga Bunkure wacce ta Barkun. Asibiti kuma an samar da asibiti akwai a gidan Madugu can Kibiyar Local Government, Comprehensive Health Center. Abin mutane ma mamaki suke cewa a to wai da ita majalisar nan haka take ne, mu duk bamu san waɗannan abubuwan da suke faruwa ba.
Ubale ɗan Bamfai Rano kenan, guda cikin hadiman wakilin ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, Honorable Kabiru Alhassan. Yanzu kuwa sai jam'iyyar NNPP, jam'iyyar da yanzu haka ke ci gaba da karɓar baƙi, wanda ko a jiya ma dai an jiyo ɗan takarar gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf na bayyana ficewarsa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar ta NNPP.
Jam'iyyar PDP ta yi abubuwa marasa daɗi, musamman a hedikwatarsa ta Abuja. Mun ɗauka cewa za su yi mana adalci, musamman jagoranmu Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Mun ɗauka jam'iyyar PDP za ta nuna wa al'ummar jihar Kano ƙauna, wanda suka fito a 2019 suka kaɗa wa PDP ƙuri'u, wanda yake kun san irin abubuwan da aka yi. Amma sakayyar da jam'iyyar PDP ta kewa al'ummar jihar Kano shine ta wulaƙanta shugabanni, ta wulaƙanta jagorori, duk wanda yake yana son ci gaban al'umma. Sai muka gane 'yan jari hujja a cikin jam'iyyar PDP ba ta son wannan mutum. NNPP, saboda haka lokaci yayi da magoya baya da al'umma.
Masoya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, masoya ɗariƙar Kwankwasiya suke ta kira gare shi gare mu mu dawo. Dama sun tabbatar da cewa wannan jam'iyya ba ta zaman mu bace. An yi nazari, an tabbatar da cewa abin da al'ummar jihar Kano suke so, abin da membobinmu suke so, shine abin da ya kamata mu ma mu ƙara rungumewa mu tafi da shi. Saboda haka bayan nazari mun yarda cewa wannan jam'iyya da muka gani, jam'iyyar kayan marmari, ita ce jam'iyya wacce a halin yanzu take ƙaunar talaka, ita ce wacce take da program jadawali wanda yake na gaskiya wanda zai taimaki al'ummar Najeriya da ma Kano ɗin. Duk inda aiki yake na taimaka wa talakawan mu mutanen Kano, a nan muke. NNPP, wannan shine babban dalili da ya sa muka yi shawara, muka amsa kiran ku, muka kuma amsa kiran bayin Allah al'ummar jihar Kano, muka bar wancan jam'iyya ta PDP, a yau muka dawo wannan jam'iyya mai albarka ta NNPP.
Tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano kenan, Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Wala Allah kuma hakan ce ta sanya Sa'idu Sabo Sa'idu ke cewa sun aminta da watan tafiya ta NNPP ƙarƙashin shugaban matasan ƙaramar hukumar Wudil, Honorable Ali Dan Sarki.
Jinjina ga mai gidana Honorable Ali Ibrahim Adamu Dan Sarki, ƙaramar hukumar Wudil, bisa ayyuka na alkhairi da yake yi wa matasa na Kwankwasiya, saboda ya kasance ba dare ba rana ba safiya, kowanne lokaci aiki yake yi da taimakon matasa da sana'o'i, yana tallafa musu da duk iya daidai bakin gwargwadon abin da zai iya. Kuma sannan matasa sun yi yunkuri, sun yi cincirindo, sun nuna karamar hukumar Wudil su suke da mai taimaka musu, Honorable Ali Ibrahim Adamu Dan Sarki, ta ɓangare da dama.
Amma baka jin cewa duk wanda ka ga yana irin wannan, musamman a siyasance, ana ganin akwai wata buƙata da nan gaba kaɗan za a iya bujiro da ita?
Ai idan ka ji ana maganar buƙata, ai wanda baka san mutum ba kenan kai tsaye zo ya fara wannan abubuwa. Shi kuma Honorable Ali Ibrahim Adamu Dan Sarki daman tun da ƙuruciyarsa, tun yana yaro, magana kenan, shi abin hannunsa ma bai rufe masa ido ba, yana taimakon al'umma. Ita kuma wannan siyasa da aka tsunduma, an tsunduma ne domin a kawo canji a ƙaramar hukumar Wudil.
Wannan jam'iyyar ta NNPP ba da ake magana kamar sabuwar jam'iyya ce, baka jin rainanta ma zai zama muku wani babban ƙalubale?
Ai babu maganar reno a cikin wannan jam'iyya. Ai duk jam'iyyar da aka ce Madugu ya ɗau kafarsa ya ɗora a ciki, to wannan jam'iyya ta ɗaukaka. Dan ko Madugu ya ce ba zai koma wannan jam'iyya ba, ya ce ya haƙura, to wallahi ina mai tabbatar maka ta riga ta yi sunan da mutane da dama in suka fito a wannan jam'iyyar sai sun ci akwatuna da dama.
An ce fa daga zuwan koya har kun je kun musu kamar irin karfa karfa din.
Ba magana karfa karfa, ai wannan da nake magana hassada ce kawai suke nuna jagora, suke ganin kamar an yi musu karfa karfa. Amma irin su Honorable Ali Ibrahim Dan Sarki da in jagora Kwankwaso ya riƙe su, to su ne waɗanda za su taimaka a ƙaramar hukumar Wudil. Duba da ko da yaushe daman Wudil ta 'yan Kwankwasiya ce, mun yi ɗamara kuma mun ɗebo matasa irin su Honorable Ali Ibrahim Dan Sarki. Muna sa ran cewa bana ba tsalle ba har rawa sai an yi saboda cin zaɓuɓɓuka da za a yi a ƙaramar hukumar Wudil.
Sa'idu Sabo Sa'idu kenan, sarkin yaƙin Honorable Ali Dan Sarki a jam'iyyar NNPP. Daga yankin Gwarzama dai, Rabi Mai Ruwa Lakwai ne ya shigo da jaddada mubaya'ar su ga jam'iyyar NNPP, wanda ya ce jam'iyya ce ta ceton al'ummar ƙasa.
Kuma ina kira ga 'yan mazaɓata ta Lakwaya su fito su karɓi katin jam'iyya duk lokacin da za a zo a bada wannan kati.
Amma baka ganin jagoran naku shi Rabi'u Musa Kwankwaso har yanzu fa yana jam'iyyar PDP, bai bar jam'iyyar PDP ba?
To ai mu jagora kamar ya taho cikin wannan jam'iyya ne mai albarka, domin ba a wajen wani muka samu wannan ɗan jam'iyya ba, a wajen Madugu muka samu, kuma duk inda Madugu yayi muna nan, domin ga mai kafa ba za mu bugu rago ba.
Amma ba kun raba kafa ba ne ba, wasu suna jam'iyyar PDP, wasu suna NNPP din?
To ya za mu zauna a PDP gurgu ya jagorance mu?
Amma ba hayaki ake muku ba irin na siyasa kuka kasa jurewa?
To wannan hayaki wa ya sai mana hayaki? Duk da ka ciki ba wanda ba yaron Kwankwasa ba, wanda bai ci arzikin Kwankwasa ba, ba wanda cika baki da za su yi mana. Ai su
Amma yanzu ai wata ƙarfin su ya kawo su mako?
Ba wani ƙarfi, mutumin da ba zai iya cin akwatinsa ba ina yake da wani ƙarfi? Ai ƙarfin dama jagora ne.
Irin wannan wofantar da wato masoyanku da kuke yi, ana zargin shi ne kawo muku rashin nasara a zaɓen 2019 da ya gabata.
Wallahi yanzu muke ganin za a yi siyasa. Duk Wanda ya isa ya tsallaka titi. In mutum ya shirya, mu ma mun shirya, mu masu dangwalawa ne. Su da suke wannan goce-goce, mu ba dama sun tare
Ko da yaushe fa kuke cewa kuma a ƙarshe sakamako ya canza.
Ai wasu suka tare wa guri, gara ma su matsa su ba mu guri. Yanzu wasu zaka ga sun dago. Ka zo ka tattare, kai baka ba mutum guri ba, kai baka taimaki kowa ba, taimakon ka ake, ka taimaki.
Yanzu kun shirya cin zaɓe kenan duk da rashin irin su ɗan gwani, su Yusuf Bello Ɗanbatta da sauran ɗanbun masoya da kuka rashin su.
Ni dan Allah bana san ane mun zancen dan gwanan nan, ni ina ruwana da wani dan gwana. Dan gwanan nan fa taimaka mai akai, garin sa ma ba zai ci ba. Ai gashi nan lokaci ne na siyasa, Allah ya kai mu 2023. Ai lokaci ne zai yi. Ai sun manta da madugun ne, madugun ne fa.
Amma wannan jam'iyyar baka ganin yanzu kuke ƙoƙarin ku tashe ta sai dan a ce wata a tara a zaɓen 2027?
Mu fa ba jam'iyya muke ba, madugun muke yi, ba jam'iyya muke ba, madugun.
Ku da ra'ayi sai nashi.
Muna da ra'ayi, ra'ayinmu nashi ne.
Rabi mai ruwa Lakoya kenan a jam'iyyar NNPP. Kuma gabanin mai sallama, jagoran ɗariƙar Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na gayyatar jagorori da shugabannin Kwankwasiya da ma dukkanin al'umma baki ɗaya zuwa babban taron jam'iyyar NNPP na ƙasa wanda za a gudanar a ranar Laraba da misalin ƙarfe 10 na safe a filin polo da ke Gwarinpa a birnin tarayya Abuja. Wannan dai sanarwa ce daga Ogan Boye Voice na ƙasa baki ɗaya. Haka kuma ƙungiyar G7 Concerned Media Team na sanar da shugabancin ta kamar haka: Honorable Yakubu Dangawan Jingau wanda ta zaɓa a matsayin shugaba, sai kuma Muhammad Idris matashin ɗan fansho a matsayin sakataren ƙungiya, yayin da kuma Abdulkadir Kura Maldini yake a matsayin PRO, sai kuma Ibrahim Gobso a matsayin treasurer, inda kuma aka zaɓi Mustapha Balazango wanda ya rabota da kujerar youth leader. Sauran sun haɗar da Lawan Na'ama Gyaran a matsayin director planning, yayin da Abdulaziz Mai Juli ke a matsayin auditor, sai kuma Sadiya Itan Kabari a matsayin shugabar mata. Kazalika Hadiza Bala Jamus a matsayin welfare, sai Lami Usman da ke a matsayin financial secretary. Ita ma dai Mama Abba ta rabota da legal advisor, sai kuma Surayya Abdullahi da ke zaman organizing secretary. Mun samu wannan sanarwa ta daga Abdulkadir Kura Maldini, PRO na ƙungiyar. Baki ɗaya kuma da haka ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jayin da kuma Abba Haruna Idris. Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.